Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai komai mai kowa, wanda ya kaddar saduwar mu kuma a wannan masallaci mai tarin albarka. Kamar yadda muka sani, yau insha Allahu muna 5 ga watan Jimadal Ula, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekaru 1443, wanda ya zo daidai da 10 ga watan 12 miladiyar Annabi Isa shekaru 2021. Kuma wannan ita ce Juma'a ta 19 a cikin wannan shekara. Sannan hudubar mu ta yau ta yi tsokaci ne akan wata ɗabi'a wadda wannan ɗabi'ar manyan mutane sun ɗauka, masu kuɗi sun ɗauka, maza sun ɗauka, mata sun ɗauka, sannan kuma ma hadda talakawan, talakan ma da bai da komai shi ma ya kinkimi wannan abun ya ɗora ma kansa. Wannan abun ba komai bane, shine girman kai. Girman kai, ko babu komai, Bahaushe ya ce girman kai, menene aka ce? Rawanin alheri ko rawanin tsiya? Girman kai rawanin tsiya. Allah ya raba mu da rawanin tsiya, jama'a. Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da yabo ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hudubar ta ci gaba da cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada ku kuskura ku mutu face kuna musulmi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi rayuwarmu muna musulmi. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku, wannan wanda ya halitta ku daga rai guda, shine Annabi Adam alaihi salam, sannan kuma ya halitta matarsa Hawwa'u daga gare shi, sannan ya watsa aka samu zuri'a masu tarin yawa daga gare su, daga Adamu da Hawwa'u. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, to ku ji tsoron Allah wanda kuke haɗa juna da sunansa da kuma zumuntar da Allah ya yi a tsakaninku. Lalle Allah yana mai kiyayewa ga abubuwan da kuke aikatawa. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana wacce take madaidaiciya. In kuka yi haka, Allah zai kyautata ayyukanku ya kuma gafarta muku zunubanku. Wanda duk ya da'a ga Allah da manzansa, to hakika wannan ya samu dacewa da rabo, rabo wanda yake mai girma. Allah ya samu dace. Bayan haka, zance mafi gaskiya shine littafin Allah, Alkur'ani mai girma, kuma mafi alkhairin tafarki shine tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin al'amari kuma shine abubuwan da aka kirkira aka jingina su ga addini alhalin ba su da asali daga addini. Waɗannan abubuwan su ne ake ce ma bid'a. Dukkan bid'a bata ce, kuma dukkan bid'a, dukkan bata ba inda zai kai mutum sai ga azabar wuta. Allah ya tsare mu. Yan uwa musulmi, mu sani cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala shine wanda shi kadai yake banta, shi kadai ya kadaita da abin da ake ce ma girman kai. Allah shi kadai zai jinjina kansa, ya karrama kansa, ya girmama kansa, domin babu wanda ya kai sa. Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ke da ɗaukaka ga kankin kansa. Daga cikin sunayen Allah ma Almutakabbir. To kai ko ɗan adam, idan ka ce za ka kinkimi wannan suna ka ɗora ma kanka, to ka kauce. Da haka mu sani cewa wanda duk ya girman kai daga cikinmu, to Allah zai kaskantar da shi. Wanda kuma ya zama mai tawali'u, yana mai kaskantar da kansa, komai girmansa, komai matsayinsa, in ka je ka gan shi ma aka ce wani ai shine wani, sai abin ya baka mamaki. To wanda duk yayi irin wannan tawali'u, ya nuna shi ba komai bane, to Allah Subhanahu wataala shi ko zai ɗaukaka darajarsa, ya ɗaukaka matsayinsa. Mu sani cewa su fa masu yin girman kai, ranar tashin alkiyama Allah zai tayar da su a bisa sura mafi kaskanci kamar ƙwayar azzarra. Mutane za su yi ta tattaki a kansu, ana tattaka su, ba don komai ba saboda Allah ya tozartar da su a wannan rana, ba don komai ba saboda duniya suna nuna takama da alfahari da nuna cewa su su ne. Ubangiji Allah ya tsare mu. Mu sani cewa in aka taru a gaban Allah a ranar alkiyama, to su fa masu girman kai suna daga cikin mafiya sharri a gurin Allah maɗaukakin sarki. Allah zai tayar da su daga cikin mafiya sharri cikin halittun Allah. Kuma mu sani cewa waɗanda Allah Subhanahu wata'ala zai jefa su a cikin wuta, daga cikinsu akwai masu girman kai, wanda za ka ga mutum yana alfahari da babban jiki da babban tumbi da babban abun nan, amma kuma girman kai ya yi masa rawani. To sai kaga Allah Subhanahu wataala ya yi amfani da wannan girman kan da ya a nan duniya, Allah ya jefa shi cikin wuta. Allah ya tsare mu. Mu sani cewa Allah Subhanahu wataala zai kaskantar da mai girman kai, zai koma kamar girman kuda ko darajar kuda, domin Allah zai kaskantar da shi ya koma matsayinsa bai kai matsayin ƙasa ba. Domin ƙasa tana daga cikin guri in tutu aka yi, ina ake zubarwa?
Ƙasa. In fitsari aka yi, ina ake zubarwa? Ƙasa. To haka Allah zai kaskantar da mutum a wannan rana. Allah ya tsare mu. Sannan daga ƙarshe Allah ya jefa mutum a cikin wutar jahannama. Ashe girman kai da aka ce rawanin tsiya, to rawanin tsiya ne, rawanin bala'i. Allah ya kare mu. Wannan shine sakamakon makiya Allah masu yin girman kai. Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani: zalikum bima kuntum tafrahuna fil ardi bighairi alhaq. Haka zai kasance a gare ku ba don komai ba, saboda kun kasance kuna alfahari a doron ƙasa bighairi alhaqi, ba tare da wani haƙƙi ba. Ba ka da haƙƙin da ya kamata kai takama, kai jiji da kai a doron ƙasa, saboda Allah ya ce kar ka yi. Idan ka yi ko, to ba ka da haƙƙin yin hakan. Wa bima kuntum tamrahun, da abin da kuke yi na takama, na alfahari. Allah ya ce to a ƙarshe in kun yi haka nan duniya, Allah a ranar alkiyama zai ce udkhulu abwaaba jahannam, ku shiga cikin ƙofofin jahannam, ga ta can an bubuɗe. Kuma in kuka shigan, khalidina fiha, za ku dawwama a cikinta. Menene ya haifar da wannan abin? Fa bi'sa mathawal mutakabbirin. Allah ya ce to makomar ainihin masu girman kai, makoman nan ta munana. Don haka abin da ya haifar musu da shiga wutar jahannaman shine girman kan da suke yi. Allah ya tsare mu. Mu sani cewa ya ku yan uwa, lalle fa daga cikin wasiyar da Annabi Luqman alaihi salam ya yi ma ɗansa, Allah madaukakin sarki ya bayyana mana a cikin Alkur'ani. Allah yana cewa Luqman yana gaya ma ɗansa cewa wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha. Kar ka dinga daga kafaɗunka ga mutane kullum kana ta alfahari, kana takama. Kar kai haka. Duk matsayin da Allah ya kai ka, ka zama mai tawadu'u. Kar ka kuskura ka dinga daga kafaɗunka ga mutane. Wala tamshi fil ardi maraha, kuma kar ka zama kana tafiya doron ƙasa kana mai takama, kai ala dole kai wane ne, alhalin kai ba komai bane a gurin Allah. Kuma Allah abin da yake so gare ka, ka zama mai tawali'u. To in kana yin tawali'u, sai Allah ya kai ka inda baka yi tsammani ba. Allah subhanahu wata'ala ya shirye da mu. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son masu takama da kuma alfahari. Allah bai ƙaunar su. Haka Allah ya wannan Annabi Luqman yake ma ɗansa wasiya. Sai ya sake ce mashi wa qasud fi mashiyika waghdud min sautik. Ka takaita wajen tafiyarka. Kada wai ala dole kai ka nuna kai ala dole kai mai imani ne, tafiya haka zul, a'a. Sannan kar ka kuma tafiyar ka kuma ta alfahari ce, a'a. Yi tafiya normal, tafiyar ka lafiya lau, babu wani abu, amma banda alfahari. An gane abin ko? Sannan waghdud min sautika, sautinka kuma shi ma ka tsakaita shi, ka tsakaita shi. Kar ka zama cikin al'umma ana magana ya zan muryar ka ita kadai ce ta takama, ta alfahari, kana ɗaga ta, kana nuna kai kaza ne, kai kaza ne. Allah ya ce to in baka sani ba, inna ankaral aswati la sautil hamir. Lalle sauti mafi kyama, sautin da ba a ƙauna shine sautin jaki. Kowa ya san sautin jaki yadda yake. Ana zaman zaman lafiya, in jaki ya buɗe muryar na ya soma rangadawa, sai hankali ya tashi. To ka sani cewa kai ma idan kai haka, to da kai da sautin jaki duk tafiyar su guda. Ubangiji Allah ya tsare mu. Mu sani cewa daga cikin abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah yana cewa wala tamshi fil ardi maraha. Kar ka rinka tafiya a doron ƙasa kana takama, kana alfahari. Babu kai ko kayi takamar ko kayi alfaharin, Allah sai ya yi tambaya a nan gurin, ya yi magana, ya ce innaka lan takhriqal ard. Kai fa duk tafiyar da za ka yi, ba inda za ka taka a ce gashi nan kana tsage ƙasa, in ka taka ƙasa ta tsage. Kamata ya ce saboda takamarka in ka bugi ƙasa a ga ta dare, in ka kuma taka a ga ta tsage. To baka iyawa. Allah ya ce to innaka lan takhriqal ard wa lan tablugha al jibala tula. Kuma girman ka bai kai, girman ka ya kai girman dutsen kwatarkwashi? Irin ka miliyoyi nawa za su zama girman dutsen kwatarkwashi? To kai dan tsurur da kai ka zo kana alfahari, kana takama, baka kai girman dutse ba, sannan kuma baka iya taka ƙasa tana tsagewa. Me na girman kai? Wannan shi yasa wani daga cikin sufaye magabata can baya, mai gudun duniya ne, yana zaune yana ambaton Ubangiji, sai ga irin masu girman kan nan ana takama, aka zo aka wuce ta gabansa. Shi ko kala bai ce bai ƙyale mai takamar. Sai mai takamar ya je ya sake dawowa, ya ce kai wane, shin wai baka ganni ba ne? Baka san ko wane ne ni ba? Ya ce a to na san ka mana. Wai yana so ya nuna mashi shi wani abu ne, can da har ya wuce shi bai ce a ka'ida Islama, da wanda azzaune da wanda at tafiya, wa ya kamata ya yi sallama?
Mai tafiya shi ya kamata ya yi ma na zaune sallama. To bai yi ba, ya zo ya wuce ana takama, shikenan shi kuma ya zaman shi. Shine ya dawo, shin ka gane ni, ka san ko waye, ka san ni ko? Ya ce ana san ka mana. To wace amsa ya bashi? Sai ce kai ne wanda farkonka digon maniyi ne mai wari, shi a farkonka, sannan kuma ƙarshenka mushe ne mai wari, shi a ƙarshenka. Farkonka wari, ƙarshenka wari. Ya ce kuma sannan in baka sani ba, a yanzu da kake tafiyan nan ɗauke kake da tutu kashi a cikin cikin ka mai wari. To in dai haka kake, me wani abin takama, me abin alfahari? Cikin abin da wannan malamin ya faɗa akwai wanda ba daidai ba? Kai ma ka zauna ka kalli kanka, farkon ka kai ma maniyin ne, an yi lokacin da babu kai, sannan za ka tafi. In ka mutu kuma, inda za a baka nan kwana ɗaya a ajiye nan gurin, wari za ka yi ma mutane, ka adabi mutane. Ba ka zama dindindin har abada har ranar alkiyama. A akwai ranar zuwanka, akwai ranar tafiyanka. To kuma banda wannan, duk inda za ka tafi kana yawo kana takaman nan, wari ne cikin cikin ka tutu. To me abin takama kuma? Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu. Jama'a, tawadu'i, kankan da kai, shi Allah ke so gare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu. To shine sai nan ya ci gaba da cewa dalilin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai magana ko ya aikata wani aiki wanda bai da haƙƙi a kansa, wanda zai ja shi ga aikata wani abu na girman kai. Manzon Allah baya yin wannan. Kai, manzon Allah ya ɗaga sautin sama ya zazzare ma wani ido haka akan wani abu wai na girman kai, manzon Allah bai yi. Manzon Allah har yara ƙanana in ya zo wucewa ya gansu, sallama yake musu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Don haka sai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa, jama'a mu saurari hadisin nan. Manzon Allah yana cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibrin. Tun daga yau ka gyara, tun daga yau ka cire daga ranka. Manzon Allah ya ce bai shiga aljanna wanda a zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai, bai shiga aljanna. Mu kuma ita ce ɗabi'a tamu. Samari sun koyi girman kai, tsofaffi girman kai, mata girman kai, kowa girman kai, girman kai, girman kai. Kai fa ba komai ba, amma kuma girman kai. Yanzu ma na lura da wani abu da samari ke yi, wani askin banza samari ke yi yanzu. A ɗan yi wani aski nan, a tayar da wani abu nan, a yi hoton wata tauraruwa a ƙeya, a yi wata tauraruwa a nan gefe, ana takama ana abun nan. To in ka mutu akan wannan hali, wuta balbal, wuta balbal. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu. Don haka samarin mu su yi ƙoƙari su kiyaye askin da shari'ar musulunci bata yadda da shi ba, ka yi ƙoƙari ka nisance shi, ka je ka gyara askinka, askinka ya koma mai kyau, ya fiye maka alkhairi. Duk wani girman kai da ɗagawa da alfahari, kuma kai ba komai ba fa, kai ba komai ba. Allah ya shirya da mu baki ɗaya. Shine nan manzon Allah, hadisin Muslim ne, hadisin Muslim ne, manzon Allah ya ce bai shiga aljanna wanda a cikin zuciyarsa akwai misƙala zarratin na girman kai. Girman kai ya hallaka kai, ya lalata maka ibadojin duk da kai akan girman kai. Allah ya tsare mu. Sannan sai wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa man tawada rafa'ahu Allah. Wanda duk ya zama yana da tawali'u, yana mai kaskantar da kansa, bai nuna shi wani alfahari ko a'a, kullum haka yake cikin tawadu'i, to rafa'ahu Allah, Allah zai ɗaukaka darajarsa. Ciko na biyu, man takabbara, wanda kuma duk yayi girman kai ya nuna takama da alfahari, manzon Allah ya ce wada'ahu Allah, wallahi sai Allah ya jefar da shi ƙasa. Bakin da bai ƙarya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗi wannan. Kai girman kai, Allah ya kaskantar da kai. Ka zama mai tawadu'u, Allah ya ɗaukaka darajarka. Sai ka zaɓa, girman kan za ka yi ko ka yi tawadu'in? To ka yi tawadu'in ka, sai Allah ya ɗaukaka darajarka. Sai cikon hadisin kuma, wa man iqtasada aghnahu Allah, wanda ya zama yana da tattali. Tattali, ka samu abu babu almubazzaranci, babu wulakantar da abu, ka dinga dan tattalin abunka, aghnahu Allah, Allah zai wadata irin wannan mutumin. Sai gabar ƙarshe ta hadisin shi kuma, wa man bazzara, ta kusa da ƙarshe, wa man bazzara, wanda kuma yayi almubazzaranci, Dan ka dan ka watsar nan, ka watsar nan, ka yi almubazzaranci nan, ka sai abin da ba za ma ka iya cinya ba, ka watsar, ka zubar da shi. To afqarahu Allah, Allah sai ya talautar da irin wannan mutum. Shi yasa nake tsoro duk gidan da aka ce ana zubar da abinci, ana zubar da a dafa ya ishe ya isa har a watsar, to wallahi akwai matsala a wannan gidan. Da a watsar da shi gwanda a nemi waɗanda suke buƙata a ba su. To in ka watsar da shi sai ka neme shi wata rana. Allah ya shirya da mu. Gaba ta ƙarshe, wa man akthara dhikrallahi, wanda ya yawaita ambaton Allah, shi kuwa wannan ahabbahu Allah, Allah zai so shi. Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu. Mu sani cewa ya koyan uwa musulmi, lallai wasu mutane saboda girman kai ba sa ma iya shiga jam'i a yi jam'i tare da su, ba sa iya shiga cikin hulɗar mutane a yi hulɗa tare da su da talakawa, babu abin da ya dame su, a waɗannan ba su kai matsayin ne hulɗa da su ba. Abin da ya haifar da wannan girman kai. To ka sani fa ba kai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, amma waɗanda ma suka fi kusa da manzon Allah talakawan ne. Sannan ban taɓa jin an ce ga wani ya mutu kuma an kwashi dukiyar tashi an zuba ya je ya tashi da ita a lahirar ba. Iyaka dai ya farin alawayyan nan dai dalke shine za a dan nannaɗe a nannaɗe kawai shi kenan a zuba, sai an je can za a ga sauran aikin. Me na girman kai? Saboda haka da talakawan da masu kuɗin da waye duk mu aje girman kai, mu kaskantar da kanmu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Girman kai kar ya hana mu daga shiga masallatai don ibada. Girman kai kada ya zo ya hana mu mu daina shiga jama'a don gudanar da waɗansu al'amura na jama'a na haɗin kai. Mutum yana ganin kamar shi wata falala ko wata darajar shi ta kai, sai ya zan bai hulɗa da jama'a, ya ware kai ne shi kaɗai can. Ina ka sani cewa wallahi masu hawa ma suna cewa kowa an mutum mutane a shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Mu sani cewa daga cikinsu akwai waɗanda halartar gurin karatu da za a koyi addini ba za su iya zama ba, ba za su iya yi ba. Halartar gurin mutanen kirki da za a samu wani abu na alfanu na addini ba za a je ba. Halartar gurin mutane waɗanda suke masu daraja ta addini da za su taimaka musu don fahimtar wani abu, babu ruwan waɗannan mutanen da zuwa. Har ma mutum yana tsammanin cewa shi bai da wata buƙata gurin irin waɗannan mutanen. A'a, wallahi ka sani ranar alkiyama kai za ka zama kaskantacce a gurin Allah, kuma kai za ka zama mafi sharri, kuma ka zama mai yawan fajirci. Mu sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala cikin wata aya yana faɗa ga masu irin wannan girman kan. Allah yana cewa wa idza qila lahum, kuma yayin da aka ce musu ta'alau, ku taho nan, ku zo gurin da ake karatun Allah, yastaghfir lakum rasulullah, manzon Allah zai nema muku gafara gurin Ubangiji, ku taho, ku taho, ku taho nan a zo a ji karatun Allah. Lawwaw ru'usahum, sai kaga suna lankwashe kawunansu suna kin zuwa. Wa ra'aitahum, zaka gansu yasudduna, suna masu kaucewa, wa hum mustakbiruna, suna masu girman kai. Ta gama ina ba za mu yi ba wannan gurin, a ba mu yin karatun kaza kaza da irin wannan. Shikenan Allah ya ce to abinda suke kenan. Allah ya ce to rabu da su, sawa'un alaihim, daidai ne a kansu, astaghfarta lahum, ko dai ka nema musu gafara, am lam tastaghfir lahum, ko ma baka nema musu gafara ba, Allah ya yanke hukunci ya ce lan yaghfira Allahu lahum, Allah ba zai taba gafarta musu ba. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Dan abu na addini sai ka gan shi dan ƙarami, amma matsayi yake da shi gurin Allah, matsayi babba a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ce inna Allah la yahdi al fasiqin. Kenan duk wani mai takama da girman kai to fasiki ne. In dai girman kai za ka yi da alfahari da takama da jiji da kai da nuna buwaya, alhalin baka buwaya kowa. Allah ya ce to me irin wannan, lalle Allah baya shiryar da mutane waɗanda an fasikai. Ashe mai girman kai kuma fasiki ne. Allah ya tsare mu. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yana cewa la yadkhulul nar ahadun, mutum guda ba zai taɓa shiga cikin wuta ba. Wane ne mutum gudan nan? Fi kalbihi, wanda a cikin zuciyarsa akwai mithqala habbata khardalin min iman, In dai zuciyarka akwai koda gwargwadon ƙwayar azzarra ne na imani, ka mutu da wannan imanin da Allah shin ɗinka, an maka azaba, an maka azaba, akwai ranar da Allah zai cire ka ya mai da kai gidan aljanna saboda wannan ragowar imanin. Allah bai zalunci. Komai kankanta imani idan ka yi, to Allah yana nan tare da wannan abun, ba zai zalunce ka ba ya danne maka shi. Sai ɓangare na biyu, wala yadkhulul jannata. Manzo Allah kuma ya ce to kuma bai shiga aljanna waye? Wanda fi qalbihi mithqala habbati khardalin min kibriya, wanda kuma a zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai da takama da jiji da kai. To shi ko aljanna ba gurin zaman shi ba ne. Ubangiji Allah ya tsare mu daga girman kai. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah kakka halakar da mu da abin da wawaye suke aikatawa daga cikin mu ya Allah. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Mu sani cewa jama'a, ana yin kira ga al'umman musulmi ko ina suke, don Allah waɗannan matsaloli da muke fuskanta a cikin jihar nan tamu ta Sokoto da wannan ƙasa tamu Najeriya, jama'a don Allah, ko dare ko rana ko maraice ko da safiya in ka tashi, don Allah jama'a a ci gaba da yin addu'a, a ci gaba da yin addu'a. Ba a san bakin da Allah zai karɓa ba. Ba a zama shiru in matsalar ta taso, a dukufa da yin addu'a, a dukufa da yin addu'a. Yanzu kwanan nan ko kwana 5 ba a yi ba, nan a hanyar Sabon Birni, hanyar Isa, wasu bayan Allah sun ga matsatsin yayi matsatsin, matsalar ta yi yawa, sun rasa inda za su sa kansu, noman ba su iya yi, menene ba su iya yi, duk an hana su. Suka haɗo kan suka ce to bari mu baro can mu shigo cikin gari inda za mu samu wata sana'a da za mu yi, da mata da 'ya'ya har da mai ciki. Haka mutanen nan suka tare su da bindigogi, ina za ku? Suka ce wallahi abubuwan nan sun isa, sun yi yawa, shi yasa muka ga bari mu dan canza guri mu je. Wallahi kawai suka barbada ma motar nan cike take da mutane fetur, suka sa bindiga suka radaddagi na daga, sannan suka kyasa mata wuta. Gabaki ɗaya mutum 42 suka mutu, suka ƙone ƙurmus. Bayan sun watse, wutan na ci, akwai waɗanda suka ce wannan matan mai jariri da cikin ya kumbura ya ƙone, sai ya fashe pap, jaririn pap ya fita, sai ya faɗi shi ma matacce. La haula wala quwwata illa billah. Me suke nema? Me suke nema da za a yi masu? Me waɗannan mutanen suka yi musu da suka kashe? Dama alamun alkiyama, manzon Allah ya ce sai an wayi gari za a je a kashe ran wani, a tambayi ran me kai aka kashe kai, ce ban sani ba. Wanda ya yi kisan a tambaye shi, kai me wannan ya ma ka kashe shi, kai ma ka ce baka sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana addu'a usaiful mu'min, addu'a ita ce takobin mumini. Idan muka ƙi roƙon Allah, Allah zai rabu da mu wallahi. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. In ba dan addu'a da muke ba, wallahi da Allah ya manta da mu. To don haka, don Allah jama'a, a dage da addu'a. Wannan fitintunu muna roƙon Allah ya mana maganin su, Allah ya yaye mana wannan matsalar. Muna roƙon ya Allah, mun yi laifi, mun yi laifi ya Allah, Allah ka tausaya mana, Allah ka yafe mana. Ya Allah ya dawo mana da zaman lafiya a jihohinmu, Allah ya dawo mana da zaman lafiya a ƙasarmu. Masu shirya wannan abu ya Allah, Allah ka fi mu sanin su, ka fi mu sanin su ya Allah. Masu mulki ne a hannunsu suke wannan abun, ko waɗanda mulkin bai hannunsu ne suke yin wannan abun? 'Yan ƙasa ne Najeriya ko 'yan ƙasar waje, ya Allah ka fi mu sanin su. Ya Allah mun miƙa wannan al'amari zuwa gare ka ya Allah. Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin wannan matsala ya Allah. Muna roƙon Allah kuma mu ma jama'a mu kyautata ayyukanmu, mu kyautata niyoyinmu, mu kyautata zukatanmu. Domin me? So da yawa wasu matsalan da hannayenmu. In ba haka ba, ina za ka ji an ce a daina kai man fetur daji daji, ka ga mace matar aure ta fito ta je an ɗura mata fetur a cikin leda, ta zuba cikin leda, ta ɗebi gero da dawa ta lulluɓe, ta ɗauka za ta tafi ta kai, ta je ta kai daji don a bata kuɗi. Matar aure, a bata makamai, a bata bindigogi, a cusa cikin buhu, a zuba cikin dawa da gero duk a lulluɓe, a ɗauka da niyyar gero ne, alhalin za ta je ta kai ma 'yan bindiga. Duk wanda zai mutu ya mutu, ita dai an bata 'yan kuɗinta. La haula wala quwwata illa billah.
To ita ma mai mulki ce, gwamna ce ita, amma kuma ga abin da take yi. Da ni da kai da su da kowa da kowa, mu yi ƙoƙarin mu gyara halinmu. Idan muka gyara, sai Allah ya gyara mana. Amma in dai ba mu gyara ba, mugun tunanin yana nan tare da mu, wallahi kaɗan ma aka gani. Muna roƙon Allah ya yaye mana wannan fitina. Muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya gafarta mana kurakuranmu. Waɗanda suka mutu a sanadiyar wannan matsala, Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu. Akwai wani bawan Allah nan Rikina wanda jiya gobara ta kama gidan, kuma har ɗaya daga cikin ɗiyarsa ta ƙone a cikin wannan gida. Muna yi masa ta'aziyya, kuma muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya bashi abin da ya fi wannan, ya kuma maida mashi da wadda ta fita wannan alkhairi. Sauran yan uwanmu kuma da ba su da lafiya, Allah shi ba su lafiya, na gida da asibiti a ko ina, Allah Subhanahu Wata'ala ya ba su lafiya. Yanzu shekaran jiya waccan wani saurayi ya yi askin banza. Kan 'yan sanda, Allah ya saka musu da alkhairi, suna nan suna yawo da almakashinsu. Daga sun ga yaro mai askin banzan nan, kawai tsaye da shi suke yi, su fito da shi, a raba gashin, a raba gashin uku ko huɗu, a bashi. Ana yin wannan abu an kare, kuma suka kama hanya cikin wannan askin banzan nan, kuma suka yi hatsari, yaron ya mutu cikin haka. Har wani wai in ban da sakarci. Allah ya shirya da mu jama'a. Kuma iyaye, don Allah mu ci gaba da yi ma 'ya'yanmu faɗa. Ka yi iyaka yin ka, in ba a ji ba ne, ka san ka yi gaban Allah zaka ce na yi ya Allah, kin ji akai. Amma in kai shiru kana son wai don nuna soyayya ga ɗa, baka yi mashi faɗa ba, baka gyara mashi ba, to wallahi tallahi sai Allah ya tayar da kai a gabansa ranar da baka da baki, baka da excuse, baka da wani uzuri. In muka gyara, sai Allah ya gyara mana. In kuma muka ƙi, sai Allah ya bar mu ciki. Allah ya tsare mu, Allah ya shirya da mu. Masu turanci su ɗan yi haƙuri da Allah, sai wani lokaci, saboda lokaci ya ƙure. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر الكفرة والكافرين، وانصر عبادك الموحدين في أي مكان يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.